Saboda haka tauhidi, saboda mahimmancinsa, wajibi ne malamai su ba da himma a kansa. Kuma tauhidi shi yake haifar da samarat, fawaid a rayuwar ɗan adam da rayuwar al'umma. Zai sa wa mutum nutsuwa a zuciyarsa. Mutumin da yake da tauhidi, wanda shi ne yake samun nutsuwa, saɓanin wanda zuciyarsa take cike da tsoron wasu abubuwa ba Allah ba, ko yake bauta ma wasu abubuwa ba Allah ba. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. Allah ce Allah ya sanya, ya buga misali da mutumin da yake da ababan, wato yake da iyayen gida masu rigima a junansu. Shi kadai amma yana da iyayen gida sama da biyu da uku, huɗu, kuma suna rigima, maganar su daban-daban, wanda ya ce yi, wanda ya ce bari, wanda ya ce zauna, wanda ya ce tashi, wanda ya ce tafi, wanda ya ce tsaya, kuma kowa dole ya bi umarninsa, ba haka bai ya ɗanɗana masa kuɗarsa. To ka gaya min ta ina zai samu nutsuwa? Wanda ya kira shi, wannan ma ya kira shi, ka zo ina son ganin ka, wannan ma ya ce ka zo ina son ganin ka, kuma kowannen su dole ya ansa masa. Ka gaya mata nawa zai kasa kansa? Ko su biyu ne, barantana suka kai uku, barantana suka fi haka. To zai zama ɗaya da mutumin da mai gidansa guda ɗaya ne tak, shi yake hana shi, yake sa shi, yake hana shi. Zai zama a natse yake, ya san umarnin da ake bashi, ya san hana da ake masa, ba za a raba masa hankali ba. Allah ce to alhamdulillah, yawancinsu ba su da ilimi, ba sa ganewa. Haka tauhidi shi yake sa zuciyar mutum ta buɗe. ومن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. Allah ce duk wanda Allah yake nufin ya shirye shi, sai ya sanya ya yalwata masa kirjinsa. Da me zai yalwata masa kirjinsa? Da musulunci. Shishikan musulunci na farko shine ne tauhidi. Sai ya yalwata masa kirjinsa da tauhidi, ba zai riƙa jin kunci a ransa ba. Sabanin wanda Allah ya nufin batar da shi, sai ya sanya kunci a cikin zuciyarsa, shirka ta cika masa zuciya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ke gaya mana cewa da sanin Allah, da ambatan Allah, da riƙe Allah, zuciya take samun nutsuwa. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Waɗanda suka yi imani kuma zukatansu suke samun nutsuwa da ambatan Allah. Allah ce da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Ibn al-Qayyim a cikin Ighathatul Lahfan yana cewa wali hadha yuhibbu Allah tabaraka wa ta'ala ibadahu al-mu'minin al-muwahhidin. Saboda haka ne Allah yake son bayansa mu'minai masu tauhidi. Wa yafrahu bi taubatihim, in ɗayan su yayi laifi ya tuba, Allah yake farin ciki da tubarsa. Kama anna fi dhalika a'zama ladhati al-'abdi wa sa'adatihi wa na'imihi, kamar yadda a cikin tauhidi bawa yake samun jin daɗi, yake samun ni'ima, yake samun sa'ida. Babu inda bawa zai samu ni'ima da jin daɗi da sa'ida ba a cikin tauhidi ba. Falaysa fil kainati, ya ce falaysa fil kainati shay'un ghayru Allah subhanahu wa ta'ala yaskunu al-qalbu ilayhi wa yatma'innu bihi wa ya'nasu bihi wa yatana'amu bit tawajjuh ilayhi. Ce duk duni, duk cikin halittu gaba ɗaya, sama da ƙasa, babu wani abu ƙwaya ɗaya da ainihin zuciya take samun nutsuwa zuwa gare shi, take samun ɗeba kewa da shi, take samun ni'ima ta hanyar fuskantarsa, sai Allah subhanahu wataala, sai shi kaɗai. Haka ne ya ci gaba da cewa inna haqiqatal abd qalbuhu wa ruhuhu. Zuciyarka da ruhinka shine kai, shine mutum. Zuciyar mutum da ruhinsa su ne mutum. Wala salaha lahu illa bi ilahihi alhaq alladhi la ilaha illa huwa. To wannan zuciya ta bawa ba za ta taɓa samun gyaruwa ba sai ta hanyar riƙe Allah, abun bauta guda ɗaya na gaskiya. Fala yatma'innu illa bi dhikrihi, bawa ba zai samu nutsuwa ba sai da ambatan Allah. Wala yaskunu illa bi ma'rifatihi wa hubbihi, ba zai samu nutsuwa ba sai da hanyar sanin Allah.
Da kuma san Allah. Wala salaha lahu illa bi tauhidi mahabbatihi wa ibadatihi wa khawfihi wa raja'ihi. Ba zai taɓa samun nutsuwa ba sai ya kaɗaita Allah wajen soyayyarsa, zan soyayyarsa ta ƙololuwa Allah yake yi wa, zanto tsoronsa da bautarsa da fatansa duk ya kaɗaita Allah a cikin su gaba ɗaya.